Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Sabon shugaban ƙasar Senegal, wane ne shi? Yaya ne kuma aka yi matashi ya taso ya buge dukkan 'yan siyasan Senegal duk yanda suke? Wane darasi ne muka ɗauka mu ga matasan Afirka kuma ga ƙasashen Afirka gaba ɗaya? Yaya ne alaƙar mu za ta koma tsakanin ƙasashenmu na AES kuma da ƙasar Senegal? To, na farko dai shi wannan bawan Allah sunan shi Basiru Diomaye Faye. Matashi ne, shekaran shi 44 yau, ya yi aiki kamar ma'aikacin impôt, inspector ne na impôt, kuma ya yi karatun shi duka a cikin ƙasar Senegal, bai hita daga Senegal ba na hanyar karatu. Farkon shiga shi cikin siyasa shekara 2014, 2014 kenan, lokacin da Usman Sonko ya yi parti nashi na siyasa Pastef. Tun da suka taso tare, sun yi makaranta tare shi Diomaye Faye da Usman Sonko, kuma aiki ya haɗa su. Sannan kuma da aka buɗe siyasan, tun ana parti ma na farko, shi ya shiga ya kama suna yi tare da Usman Sonko. Mun san da cewa Pastef parti ne na Usman Sonko, kuma Usman Sonko shi ne ya kamata a ce ya zama candidat su cikin présidentielle. To amma mun gani sharrin da aka ma Usman Sonko, an ce ya nemi wata mace da ƙarfi, kuma sannan hukuma suka sa shi kaso, kenan sunan shi ya hita daga list wanda na président. To Pastef a gaban su ba su da sai shi Diomaye Faye. Usman Sonko ya ce shi kenan yanzu shi ne zai zo ya masala su. Kuma mun gani dai kam da suka yi propaganda sosai sosai, matashi na alhamdulillah, ƙasashe yanda suka so Usman Sonko haka suka so wannan bawan Allah. Aka zaɓe shi, ya zamanto tun daga ma premier tour ya ci zaɓen shugaban ƙasa na Senegal. Ya zama kuma shi ne matashi a dukkan tarihin Senegal, ba a taɓa yin mutum da shekara 44 ba da ya ɗauki mulkin ƙasar Senegal. Wani darasi ne muka ɗauka mu yanzu? Kamar dai matasa, ya kamata mu gane da cewa yanzu duniya da matasa ne ake yi, kuma zaman fada ko zaman banza ko zama muna koke-koke a taimaka mana, wannan baya taimaka mana, kuma baya taimaka ma ƙasashenmu, kuma baya taimaka ma 'yan uwanmu. Wannan mutumin aiki ya yi, ba wani babban ma'aikaci ba ne a Senegal, amma son ƙasan shi da ya gani zalunci da ana yi a Senegal, da shi da Usman Sonko da 'yan uwansu wanda suka kama musu cikin partinsu na Pastef, suka ce ya kamata dole su kawo canji a cikin ƙasansu. Sun yi magana sun ce Senegal a yi justice sociale, adalci, arzikin ƙasansu ya zo musu, kuma su samu incin kansu na gaske, ba incin kai ba wanda ana zuwa ne ana ce muku ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan abun ya sa suka taso suka zama shi su ne parti wanda ya yi ƙarfi a cikin duka Senegal. Kuma mun ga natijan shi daga ƙarshe, yanzu gashi nan ya zama shugaban ƙasa. Ya kamata mu duka matasa dai kam na ƙasashen Afirka duka mu ɗauki wannan abun darasi, mu ba kan muhimma, ya zamo hadafinmu babba ne na rayuwa don mu kama mu gyara ma ƙasashenmu don a ci gaba. Ci gaban ƙasa na mu duka ne, kuma wajibinmu ne mu duka mu kama don ƙasashenmu su ci gaba. To Senegal tana iya shiga yanzu cikin AES ko kuma ya ne za a yi? Ni dai a ra'ayina zan ce muku da wuya, da wuya Senegal ta shiga cikin AES. Tunda Senegal tana cikin ECOWAS kuma ba su da wata matsala da ECOWAS. Ya dai yi magana shi wannan sabon shugaban ƙasar Senegal, ya ce ya kamata a zamna dukkan mutanen ECOWAS idan a gyara ECOWAS cikin abubuwan da take yi, abun da ba su gyara mutanen ƙasashen Afirka ta Yamma a canza su, a kawo abubuwan da suke gyara Afirka ta Yamma. Kenan dai shigan Senegal AES da wuya, amma abu mai kyau a nan shine da cewa yawancin tunanin shi na cewa Senegal ta samu incin kanta, Senegal ta kama a yi adalci cikin ƙasa, har ma cikin shekaru da yawa sun yi magana shi da Usman Sonko suna cewa za su hita daga Franc CFA. Wannan tunani ne wanda kusa suke da tunani namu na AES. Kenan dai kam a taƙaice muna iya cewa da zaɓen shi wannan Diomaye Faye kuma partin Usman Sonko da suka zo suka hau mulki, cewa ƙasashenmu na AES mun samu amunni, mun samu aboki wanda ba zan mu samu matsalan ba kamar wanda muka samu tare da Macky Sall. Ba dole ne Senegal ta shiga AES ba, amma dai a kaɗan kamar yadda muka gani da Togo, yadda suke kama ma ƙasashen AES.
Senegal yanzu mu ma dai kan muna iya cewa za ta zama ƙasa ne wanda zan mu yi abutaka mai kyau, zan mu ƙaru da su. Kan mu manta da cewa Senegal ƙasa ce wanda tana buɗe ga Ocean. Kenan wani abu ne mai kyau da zuwan shi wannan Diomaye Faye ga hukunci na Senegal zai gyara ma ƙasashe namu AES don Alliance King ta ƙara kyau ko ba tare da sun shiga ba. Siyasa ta kowa ce, siyasa ta mai son ƙasa ce, siyasa ta adalci ce. In demokaratiyya tana da kyau, tana kawo ci gaba, a yi demokaratiyya. Kamar yadda yanzu muka gani a Senegal, demokaratiyya ne aka yi har shi Diomaye Faye ya iso ga wannan hukunci. Mutanen ƙasa kuma, ƙarhinku ya yi ƙarhin na kowa idan an haɗa kai, idan an haɗa gwiwa. Mun gani abin da ya faru a Senegal, mutane da yawa sun mutu, amma daga ƙarshe mutane magana su ce ta hau bisa, magana su ce ta tai. Ina kiran matasanmu gaba ɗaya, dan Allah dan Annabi, ya zamanto mu mutane ne masu himma babba, ba kawai mu tashi da safe ba muna jiran wasu su yi mana, wasu su nema mana aiki, ko wasu su kawo su taimaka mana wani abun guzur da zan mu yi guzuri da shi, ko mu je fada muna koke-koke. 'Yan uwa, mu tashi mu yi aiki in muna son ƙasarmu ta ci gaba. Ci gaban ƙasa sai mun kama. Allah ya taimaka mana, Allah ya taimaka ma ƙasashenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.